بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصي فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. صدق الله العظيم.
الحمد لله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana yammacin azumin Ramadan 8 ga wata.
Allahu akbar.
Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana wannan ayyuka da mu da ku da muke gabatarwa wannan ibada mai girma a wannan wata na Ramadan.
Me ya Allah.
Allah ka sanya mu cikin wanda ke yantawa su zamanto ɗan aljanna har abada.
Amin.
Sadakan marayu yana da muhimmanci, kullum muna jaddada shi. Mu'azu dan Jabal, sahabi na manzon Allah, kira da abincin Allah su tabbata gare shi, yace: kuntu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safar, ina tare da manzon Allah a cikin wani tafiya. Fa asbahtu yawman qariban min, sai na waye gari ina kusa da manzon Allah. Wa nahnu Nasiru, muna tafiya tare da shi. Sai manzon Allah ya biyo ce kala: ala adulluka ala abwab khair? Ya kai Mu'azu, ba zan gwada maka waɗansu ƙofofi na alkhairi ba? Kenan kaga yace: eh ya Rasulullah, gwada mini. Sai manzo Allah ya ce: as-sawmu junnatun, azumi garkuwa ce, tana kare mutum gaban shiga wuta, tana ƙara mishi lafiya. Akwai alkhairi cikin yin azumi. Wasadaqatu tudfi'u al-qati'a kama yudfi'u al-ma'u an-nar. Ka sani sadaka yana kashe kurakurai. Idan mutum ya yi kuskure ko ya yi wani laifi, in yi sadaka, dalilin wannan sai Allah ya kawo da kai gabarinsa, kamar yadda ka san ruwa yake kashe wuta. Wa salatu rajul fi jawfil layl shi'anu salihin. Kuma namiji ya tsaya cikin dare yana sallah, yana ruku'i, yana sujjada.
Alama ce ta ayyuka da bayin Allah masu nagarta.
Na'am.
Yi ƙoƙari ka zama bayan kana sadaka kuma kana sallar dare. Sun matala sai karanta mishi wani aya na Alqur'ani, tatajafa junubuhum.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Bayan Allah na ƙwarai suna nisantan wurin kwanciyarsu, suna tashi su yi mai kenan, su yi ta sallah. Bayan nan suna kiran ubangijinsu suna masu kwaɗayi, suna masu jin tsoro Allah. Wani asar na magabata suka ce, bakiru bis sadaqa fa innal bala la yataqatta sadaqa.
Na'am.
Ku yi gaggawa wurin ba da sadaka, bala'in ya doso al'umma, in zai fado, in ya samu al'umma suna ba da sadaka, sai bala'in ya kauce saboda sadaka. Kenan kaddara da Allah ya kaddara zai same ka, sai ya samu kuma kana sadaka, kana sadaka, to in kaddara mummuna ce sai ta kauce, wani bala'i ko musiba ba zai sako maka ba. Yan uwa, kar ku gaji da yin sadaka wa marayu. A jiya waɗansu daga cikin bayan abin da muka tara a nan masallaci a Juhu, waɗanda suke bibiyar account daga wurare daban-daban a nan Najeriya, ba kawai jihar Adamawa ba, har wajen jihar Adamawa, a jiya mutum 144 suka sa sadaka.
Allahu akbar.
Mutum 100 har da huɗu. Saboda haka ku yi haƙuri mu karanta sunansu, mu yi musu addu'a. Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya tsare musu dukiyarsu.
Amin.
Allah ya tsare musu iyalinsu.
Amin.
Allah ya sanya wa 'ya'yansu albarka.
Amin.
Allah ya sanya wa zuriyarsu albarka.
Amin.
Yanda suka kula da marayu, Allah ya kula da su. Allah ya yaye musu baƙin ciki.
Amin.
Allah ka sanya albarka mai yawa cikin rayuwarsu baki ɗaya. Saboda haka na musu addu'a, ko ba ku musu addu'a kun ce amin. To bari mu ji sunansu. Muhammadu Ashiru Ahmad, 5,000. Adamu Khalifa Ibrahim, 2,000. Amina Umar Balarabe, 1,000. Ridwanu Sebore, 200. Salisbury Adam, 3,000. Sa'idu Abdulrahman, 1,000. Shamsu Abdullahi, 3,000. Sani Halliru, 1,000. Babale Usman, 200. Idris Abdulkarim, 1,000. Ibrahim Abdulwahab, 1,500. Ismaila Baba, 300. Usman Yunusa, 3,000. Buhari Yakubu, 5,000. Adamu Buba, 500. Khadija Ismail, 1,000. Ammar Muhammad Yusuf, 2,000. Lawal Umar, 1,000. Usman Abdullahi, 500. Umar Usman, 1,000. Mr. None, 1,000. Bello Ibrahim, 300. Jidda Hamman Joda, 2,000. Nuru Sa'idu, 5,000. Abdullahi Ibrahim, 1,000. Ibrahim Ishaq Alamin, 2,000. Muhammad Ibrahim, 1,000. Adam Safwan, 2,000. Samfuri Global Limited, 10,000. Shu'aibu Ibrahim, 2,000. Ibrahim Umar Muhammad, 1,000. Mu'azu Zelani, 1,500. Muhammad Jamilu, 2,000. Adamu Rabiu, 1,000. Fuma Muhammad, 1,000. To dan sanda na kenan, dan sanda ma ya kawo sadaka. Allah saka alheri.
Amin.
Masallacin Dobeli da aka tara jiya 64,880. Yahaya Umar, 1,000. Babayo Muhammad, 1,000. Halliru Musa, 1,000. Bilyamini Mahe, 2,000. Sale Yusuf, 1,000. Nasiru Muhammad, 2,000. Nuhu Adamu Haruna, 500. Yusuf Sa'idu, 5,000. Dan Juma Samuel, Dan Juma Samuel, ah, masha Allah. Allah sa Samuel din ma zama Muhammad.
Amin ya Allah.
Allah ya saka da alheri. Nuhu Umar Yusuf, 500. Abubakar Awal, 200. Hassan Ahmed Isa, 5,000. Muhammad Mahdi, 1,000. Aliyu Ibrahim, 1,000. To ina jin Mahdi namu ne shi ma. Nuruddin Jidda, 500. Wahibba Annafisa, 5,000. Allah ya saka muku duka da alheri kowa.
Amin ya Allah.
Muhammad Ahmad, 1,000. Ya'u Sufyan, 2,000.
J Max Paint Enterprises 1,000, Mariya Abubakar 1,000, Zainab Abubakar 1,000, MBS Digital Wall 1,000, Muhammad Muhammad 500, Asalafi GL 1,000, A Bantaje 1,000, Adamu Bantaje 1,000. Wannan gidan Alhaji Habibu Bantaje na muke. Sa'idu Alhaji 120, Suleiman 500, Abubakar Bashir 100, Yusuf Hamman Diram, Yusuf Hamman Diram 100,000.
Masha Allah.
Muhammad Marafa Ahmed 1,000, Khalifa 4,500, Mustapha TUK 500, Ali Adamu 500, Sagir Suleiman 2,000, Hamza Umar 2,000, Mr. Nonem 5,000, Ibrahim Khalil Shamsuddin 500, Zainab Abdullahi 10,000.
Masha Allah.
Mahmud Fuma 500, Maryam Garba Ibrahim 1,000, Muhammad Bashir 500, Fadila Usman Bello 3,000, Yusuf Ismail Lawal 2,000, No Name 1,000, Salma Abdulmumini 1,000, Aishatu Yahaya 2,000, Amina Umar 2,000, Salisu Yusuf 1,000, Adamu Muhammad 5,000, Musa K Amsi 2,000, Nana Fadila Ibrahim 1,000, Ismail Muhammad 300, Ahmad Idris Tijjani 5,000, Adamu Ahmed 5,000, Junaidu Auto AC 5,000, Dalhatu Idris 1,000, Nonem 500, Ahmad Jihad 1,000, Haruna Abubakar 300, Sada Muhammad 2,000, Hauwa Talatu Musa 2,000, Adamu Abdulsalam 500, Jafar Adam Isa 1,000, Aisha Salanke 1,000, Ibrahim Rabiu 500, Halima Ismail 1,000, Ibrahim Mustapha 1,000, Lawal Yusuf 2,000, Alhassan Suleiman 200, Zakariya Sa 1,000, Nonem 5,000, Dokal Khairu 50,000, Nonem 2,000, Adamu Awal Yusuf 2,000, No Name 2,000, Sanusi Salisu 1,000, Murjanatu Idris 20,000, Suleiman Isa 1,000, Suleiman Naziru 10,000, Usman Ali 1,000, Abubakar Yusuf 5,000, Musa 5,000, Musa Yusuf 5,000, Firdaus Muhammad 3,000, Rashida Ahmad 500, Husaina Ishaq Ibrahim 500, Bilkisu Ibrahim 500, Fatima Awal 2,000, Ibrahim Suleiman 1,000, Fatima Umar Idris 2,000, Dalha Musa 20,000, Hassan Aliyu 2,000, Adamu Usman Abdullahi 2,000, Maryam Hassan 2,000, Yahaya Abubakar 500, Dahiru Idris 500, Adamu Osta Ali 1,000, Hawa Aminu 500, Shehu Adamu 10,000, Hafsat Umar Lawal 500, Abbas Umar 1,000, Shamsuddin Abdullahi 2,000, Adamu Abdullahi 2,000, Aisha Jalo Usman 500, Rayyanatu Abdulwahab 1,000, Ahmad Abdulaziz 2,000.
Allahu Akbar.
Na jin an kira manyan kuɗi sai kabara ya fi girma. Ya kamata har ƙaramin kuɗi ma a yi musu kabara. So total abin da aka samu duka 517,100. Allahu akbar. To Allah ya saka alkhairi. Saboda haka wannan taimako wanda suka bayar, Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya sanya zuriya su zamanto masu albarka, Allah ya tsare su duk inda suke. Account number har yanzu ya nuna mutane suna bibiya kuma suna sauraro. Zenith Bank, 101 286 4800. Account number 101 286 4800, Zenith Bank.
Allah ya ba da ikon ci gaba da taimakawa. Saboda haka muna ƙara addu'a da godiya ga 'yan uwa da suke kulawa da wannan taimakawa na ainihin wato marayu. Allah madaukakin sarki ya ƙara taimakon mu. To Allah rahma, me kace?
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Ci gaba.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
To bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan sura mun san abin da take karantarwa, suratul Muzammil. Kuma Allah madaukakin sarki ya jawo hankali na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da irin nauyin da aka daura mishi na yin sallah da karatun Qur'ani. Gashi ya yi sallah kuma ya nuna mana yadda ake sallah, kuma ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ko yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Sannan sallan babu yadda za ka ga raka'a nawa ne a Alqur'ani, ya ake sallan, duk Qur'ani bai bayyana ba. Wa ya bayyana mana? Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A sai dan kala kato in ya ce zai yi sallah, zai yi ta sallah sai ya gaji, domin ba zai ga raka'a huɗu da raka'a uku da raka'a biyu a cikin Alqur'ani ba. Amma sukan yi wani abu, sai ce a ɗauko farkon suratul Fatir, alhamdulillahi fatir samawati.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا.
Yaya?
جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Sai ce
يزيد في الخلق ما يشاء.
To bari ku ji hujjar nan kala kato. Wai da aka ce ina raka'a biyu na asuba, ya ce akwai Alqur'ani. Ina raka'a huɗu na azhar, ya ce ina nan Qur'ani. Lasar ba shi ma yana nan. Lisha ba yana nan. Sai aka ce to ina hujja, kawo mana ayan Qur'ani. Sai ya ce alhamdulillahi fatiris samawati ja'ilil malaikati uli ajnihati. Godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya kagi halittar sammai, shine wanda yake ja'ilil mala'ikati, ya sanya mala'iku Rusulan, manzanni suna zuwa da wahayi.
Rusula.
Kuma mala'ikun nan uli ajnihatin, ma'abuta fuka-fuki ne. Fuka-fukin nan Suna da fuka-fuki guda biyu.
Masana.
To sannan asuba yake fuka-fukin mala'iku shi da sannan asuba yake. Sannan
وثلاث ورباع.
Mala'ikun nan suna da fuka-fuki uku, sannan magariba kenan. Wa ruba, suna da fuka-fuki huɗu, sallan la'asar da sallan azhar da sallan isha. Sannan
يزيد في الخلق ما يشاء.
Kuma yazidu fil khalqi ma yasha, kina a halittar su Allah madaukakin sarki na ƙarawa wanda ya ga dama irin abin da ya ga dama, wani yana da fiye da haka. To sallar nafila kenan. Wannan akwai hujja?
Kai ina.
Iyakar rashin hujja. Iyakar rashin hujja. Duk wanda bai da hujja sai fada.
Wallahi.
Zai ya zauna ya ce wani alarama wai mai juna biyu, wai wani alarama shi ne mai juna biyu, saboda ya ga alarama ya kushi. A ce wa Malam Kabiru kuma shine menene, maji daɗi, maji daɗin uban daba. To waye uban daba? Kaga in babu hujja sai a tarba mutane suna. Lalacewa ta kai lalacewa. Allah ya shirye su.
Amin.
Allah ya shirye su.
Amin.
To saboda haka manzon Allah ya koya mana yadda ake sallah, ya koya mana yadda ake sallah. Allah ya ce tsaya ya sallah, ya gwada mana yadda ake sallah. Hatta aikin hajji, Qur'ani cewa ya ayi dawafi, wal yatawafu bil bait.
وليطوفوا بالبيت العتيق.
Kuma ku yi dawafin ɗakin Kaaba mai daraja, mai kima. Amma so nawa za a zaga?
To.
So bakwai. To waye bayyana wannan? Qur'ani bai bayyana ba.
Bayyana ba.
Amma waye bayyana ka zaga so bakwai? Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajji a wurina. An yi aikin hajji tare da manzon Allah, an ga ya bakwai. To kai dan kala kato, in ka ce za ka zaga so bakwai, to ba Qur'ani ya kawo ba. In ka zaga so ɗaya, to kawo mana hujja. Qur'ani babu. In ka ce za ka yi ta zagawa sai ka gaji, kawo aya a ce kai ta zagawa sai ka gaji. Kaga bai da hujja. Saboda haka sai kenan komai za ka yi, ka yi shi kamar yadda manzon Allah ya yi bayani. Allah ya saukar mishi da Qur'ani don ya gaya mana yadda ake. Sahabbai sun rayu tare da shi. Kar ka wahala kanka.
In ba dai kai wakilin arna ba ne. Allah ya shirye su. Saboda haka bayan da Allah ya gwada wa manzon Allah cewa ya yi sallah, ya yi karatun Alkur'ani, da kuma sai Allah ya biyo da wani abu kuma da zai gyara rayuwarsa. Kada a ce kai ta sallah, kai ta sallah, ba hutu, ba kaiwa da kawowa, ba neman abinci. Mubayyinan ma bihi salahud dunya, sai Allah ya bayyana abin da kuma zai zamanto akwai wato kulawa da rayuwar duniya, allati hiya fiha al-ma'ash, wanda rayuwa a cikin take, wa salahuha, kuma a nan rayuwa ake samu yadda zaka gyara rayuwarka har kai addini. Wasilatun ila salahil maqsud, kuma a rayuwar ne zaka samu abin da zaka gyara har ya kai ka zuwa ga samun cin nasarar neman gidan aljanna. Wa huwa din, kai addini a nan. Wa huwa alladhi yanbaghi lahu, wato kai abin da yake ya kamata wanda Allah ya nema ka yi, li Allah ya kuna kallan alal nasi, don ka zama kar ka zama to ka daura wa mutane nauyin rayuwanka, kai ta bi kana roko. Li yahsula min arrizq, don ka nemi arziki, ma yu'inuhu ala dini, wanda abin da zai taimake shi wurin yin addininsa. In ka samu hanyar neman sana'a, wa yuwassi'u bihi ala iyalillah, sai ka wadata bayin Allah, iyalanka da suke karkashinka, ba tare da ka ɗaura wa waɗansu nauyi ba, ba tare da ka zamanto mai kasala ba, ba tare da ka zamanto mai roƙe-roƙe ba. Sai Allah ya ce inna laka fin nahari.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
Inna laka ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama fin nahari sa'atan min alwaqti wa faragan tawilan tataqallabu fihi bidhahabi wal maji. Ai wannan rayuwa ka sani cewa inna laka fin nahari sabahan tawila, kana da yini mai tsawo inda za ka tsaya kai ta kaiwa kana kawowa a cikin wannan rayuwa domin neman arziki. Fin nahari sa'atan min alwaqt, kana da isasshen lokaci, wa faragan tawila, lokacin da zaka samu dama kana kaiwa kana kawowa wurin kasuwanci, li qada'i hawaijika, don ka samu buƙatar ka ta biya, walin naumi, don ka samu kai bacci da daddare, ka dan samu lokaci kai bacci, ka tashi kuma kai sallah. Da rana ka fita kai ta neman abin da zaka ci na abinci. In kai haka ka zamanto wanda ka tsaya kake neman ainihin wato hakki da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka tashi ka yi, ka zamanto ba mai dogaro da mutane kana roƙe-roƙe ba. Kenan kana da sana'a. Wannan ya karantar da mu da rana za a je a yi kasuwa, a je a yi noma, a je a yi aikin gwamnati. Duk abin da za ka yi, ka yi shi da rana, kuma cikin yi kar ka manta da ainihin wato ambaton Allah subhanahu wataala da kuma kiyaye dokokin Allah a ciki. Saboda haka sai kenan Allah madaukakin sarki dama ya ce wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah ya sanya sabanin dare da rana. Da daddare ka huta, da rana ka je ka nemi sana'a. Allah ya yi haka ne don mutum ya zamanto ya samu daman tunawa da Allah da ya mana wannan hikima. Yanzu aka ɗan ƙara lokaci awanni masu yawa, sai ka nemi mutane da ka rasa. A hankali ba za a ce wa kowa tafi gida ba, ba za a ce wa kowa tafi gida ba. Rana na ƙoƙarin tafiya, muna tashi wannan wa'azi, ai ba za ka zauna a masallaci ba.
No.
In ya kai sallar magariba za ka je ka sha ruwa, a dawo a yi sallar lisha da sallar tarawih, ai ba za ka zauna a masallaci ba. Sai kuma ina dare na karuwa, kowa sai ga a hankali ko hira ake yi, sai ga wannan ya tashi yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan. In ka ƙara awa 2 bayan ƙarfe 11 ko 12, ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, sai ka nemi hanya ba kowa. Wa ya koya musu? Ɗabi'a ce Allah ya gwada cewa dare lokacin hutu, kuma da zarar an yi sallar asubahi kana ƙara awa 1, ƙarfe 6, ƙarfe 7, ba sai ka ce kowa ya fito ba. In ka dubi nan sai gana kowa, kowa na barin gida, kowa na barin gida. In ka ƙara awa 2, ƙarfe 8 na rana, ƙarfe 9 ka ga gari ya soma cika. Ƙarfe 11, 12, gari na ƙara cika, ba kowa a gida sai wa? Sai mata. Matan ma a yi ƙoƙari a ba su wani sana'a da za su dogara da shi, Suna koyo. In kun shiga kasuwa, za ku ga da yawa daga cikin 'yan kasuwa mata, mafi yawansu a wannan gari na ba musulmai ba ne.
Na'am.
Wanda suke sai da kubewa, suke sai da ganye, suke sai da kaza, suke sai da kaza, mafi yawan mata za ka samu ba musulmi ba. Matan mu suna gida, eh, daidai ne a zauna a gida, amma ta koyi wani abu na sana'a gwargwadon hali a cikin gida wanda zai iya riƙe ta, saboda ko da ba mai gidan, tana da yadda za ta yi ta rayu gwargwadon hali, tana da ɗan sana'anta. Su wayannan wanda ba musulmi ba, saboda sun saba haka, sai ka ga ko sun rasa masu gidansu, to dama suna da sana'an da yake riƙe rayuwarsu, ba ta tagayyara ta shiga cikin wani hali. Don haka Allah madaukakin sarki ya sanya mana irin wannan lokaci na ainihin wato yini, inna laka fin nahari sabahan tawila, kana da lokaci mai tsawo da zaka kai ka kawo don yin sana'a da sauran abin da ya kama da haka. Sai Allah ya ce mai:
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Kuma cikin wannan kaiwa da kawowa da nema, to kar ka manta da ambaton Allah. Wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Wazkur ya Muhammad isma rabbika fi kulli waqt, ka ambaci sunan Ubangiji ka kowane lokaci, ka zama kana zikiri. Wanqata ilayhi min kulli shay'in, sannan ka yanke ga dukkan abin da zai iya ɗauke kanka, ay yulhika an da'ati, abin da zai hana ka da'a ga Allah, ka yanke gare shi. Tamman bil ibada, ka koma zuwa ga yawa Allah bauta shi kadai. Wa talabil hajati minhu, kuma in kana da ta buƙata, kada ka kai wa wani, koma wa Allah. Shi yasa kana ambaton Allah, kana kai buƙata ka kuma zuwa ga Allah. Qur'ani ya gwada mana, ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Sai Allah ya ce mai:
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, kada dukiyanku da 'ya'yanku su shagaltar da ku gabarin ambaton Allah. Kenan ka zauna cikin 'ya'ya da dukiya har ya hana ka zuwa masallaci, har ya hana ka bautar Allah, ya zama to kullum kai nema kake ka tara musu dukiya, ba ka da lokacin zuwa ka yi ibada, kar ka yi wannan. Saboda haka ka yanke da kowa, ka koma zuwa ga Allah. Kowa wanda ke rayuwa a bayan ƙasa da waɗanda suke sama, duk roƙon Allah suke. Yas'aluhu man fi samawati.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Wanda suke man fi samawati wa man fil ardi, wanda ke sama da waɗanda suke sama da waɗanda suke bayan ƙasa, ba sa roƙon kowa sai Allah. Koma wa Allah, roƙi Allah. In ka koma zuwa ga Allah, sai Allah madaukakin sarki ya ainihin wato biya maka buƙata. Saboda haka wa tabattal ilaihi tabtila, ka yanke daga kowa ka koma zuwa ga Allah. Bai hana in kana da wata buƙata kana iya roƙon ɗan adam abin da zai iya maka, amma dogaronka ba da ɗan adam, dogaronka ga Allah. Kar ka ce ina ga Allah kuma muna gare ka, muna ga Allah muna gare ka. Wannan kuskure, ba ka da tauhidi. Wani ya yi wa manzon Allah, kula da amincin Allah su tabbata gare shi, irin wannan magana. Manzon Allah ya ce ka dogara ga Allah shi kadai. Sai ka ce Allah, sannan sai ka ce sannan wani. Ba ka ce na dogara ga Allah na dogara gare ka, na dogara ga Allah sannan kuma ina neman taimakon ka. Kenan dogaro ka ga wane ne? Ga Allah.
Allah.
Da ka ji ciwon kai ya same ka, sai ka fara dogaro ga Allah da ya sanya maka ciwon kai. Allah ka bani lafiya, ka jarrabe da ciwon kai, sannan ka nemi magani. An gane karatu? Dole ne ka riƙa sanin tauhidi, kana sanin ambaton Allah. Saboda haka wazkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka, wa tabattal ilaihi tabtila, kuma ka yanke da barin kowa ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kana ambaton sa duk inda kake, kana tafiya kana zikiri, zuciyanka na tunanin Allah. Duk mutumin da yake yawan ambaton Allah, sai ka kashi cikin nutsuwa. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Ala.
ألا بذكر الله تطمئن
Ambaton Allah, yawaita ambaton Allah na sanya nutsuwa. Masu imani suna nutsuwa da ambaton Allah. Da an kira sunan Allah sai wasu nutsu. Yanzu ku duba ku gani. Muna karatu da kowa a nutse yake shiru, ana sauraron abin da ake faɗa. Babu inda za ka je da ya fi maka wannan wuri. Ladan da kake samu saboda wuri da ake ambaton Allah. Hadisi ne daga manzon Allah, tsira amincin Allah su tabbata gare shi, ce Allah madaukakin sarki yakan sanya bayi mala'iku su yawo a bayan ƙasa su ga ina ne ake zikirin Allah, ake ambaton Allah. In an ce zikiri, ba wai sai mutum ya mai da kansa kamar mahaukaci akan hanya yana tafiya yana shi zakiru ne, ina Allah Allah ina. A'a. In za ka ambaci Allah ma ka ambace shi cikin nutsuwa. Mala'iku suna neman ina ne ake ambaton Allah, suna yawo. Da sun samu wurin da ake ambaton Allah subhanahu wataala, sai su gaya wa sauran mala'iku, ku zo ga wurin, ku zo ga wurin, ku zo ga wurin. Sai su kewaye wurin. In sun kewaye wurin, kaga sun samu inda ake ambaton Allah. Sai su kai rahoto wa Allah subhanahu wataala, ya Allah, mun samu wurin da ake ambaton ka kaza. Ba wai Allah bai sani ba, Allah ya fi kowa sanin komai, amma don cikin ikonsa sai su kawo rahoto, ya Allah, mun sami bayi suna ambaton ka. Sai Allah ya ce, to da suka haɗu suke ambato na, sun taɓa gani na ne? Sai mala'iku su, ya Allah, ba su taɓa ganin ka ba. Sai Allah ya ce musu, to yaya da sun taɓa gani na? Sai mala'iku su ce, ya Allah, da sun taɓa ganin ka, da babu abin da za su nema su gani kamar ka, ba abin da za su so kamar ka. Amma dai suna son ka, sun yadda kana nan, sun san kai ka halice su. To me suke nema? Sai mala'iku ce, ya Allah, dukkaninsu sun zo neman aljanna. Sai Allah ya ce, to sun ga aljannan ne? Sai mala'iku ce, ya Allah, ba su gani ba, amma annabawa sun ba su labari kuma sun yi imani. Shine yu'minuna bil ghaibi, sun yi imani da gaibi. Sai Allah ya ce, to yaya da sun ga aljanna? Sai mala'iku ce, ya Allah, da sun ga aljanna, da ba abin da za su roƙa su yi kwaɗayi kamar aljanna. Amma da yake ba su ga aljanna ba, sai ga mutum ya tashi na ce, ya Allah, ka bani kaza da duniya, ka bashi, ka bashi, ka bashi. Da ya san girman aljanna. Cikin aljanna akwai abin da kunne bai taɓa jin labari ba, akwai abin da ido bai taɓa gani ba, akwai abin da zuciyar ɗan adam bai taɓa tunawa ba, duk yana nan aljanna. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Sai Allah ya ce, to me suke neman in tsare su? Sai mala'iku ce, sun haɗu ne gaba ɗaya suna neman tsaronka daga wuta. Sai Allah ya ce, sun ga wutan? Sai mala'iku ce, ba su taɓa gani ba. Sai Allah ya ce, to yaya da sun ga wuta? Sai mala'iku ce, ya Allah, da ba abin da suke tsoro suke neman tsari kamar shi. Sai Allah ya ce wa mala'iku, to ku shaida, tunda sun haɗu a wannan wuri domin tunani, don jin magana ta, don ambatona, to duka na gafarta musu. Duk na gafarta musu. Allahu akbar. Ina za ka je ka samu wannan? Sai wani mala'ika ce, ya Allah, akwai wani wanda ya zo, da ya zo wurin shi ba don ambaton ka ya zo ba, ba don karatun ba, ba don wa'azin ba, sai dai don neman wani bawan Allah da ya neme shi, aka ce in kana son ka gan shi sai ka zo wurin wa'azi. Kwamishina ne yana zuwa wurin wa'azi, mai martaba sarki yana zuwa wurin wa'azi, gwamna yana zuwa. A to mu je, mu je. Ku lura, duk inda ake da irin wannan ake tsammanin manya za su zo a wurin wani taro, za a ga kowa na ƙoƙarin leƙa idonsa ko zai gan shi. Haka ne ko ba haka ba? To sai mala'iku ce, ya Allah, a nan ma wurin da aka zo ake sauraron wa'azinka, akwai wanda ya lallabo, ya lallabo, ya zo da yana Allah Allah a tashi a wa'azin don ya gana da kwamishina, saboda ya ɗan yi maula, ya ɗan yi ko. Sai Allah ya ce, to da ya zo ya haƙura ya saurari wa'azin? Aka ce ya saurara. To shi ma an gafarta mishi.
Allahu akbar.
Ya zo ba don Allah ba, amma an gafarta mishi. Ina za ka je ka samu wannan? Sai irin wurin.
Saboda haka mu yi ta kusantan ire-iren waɗannan wurare na ambaton Allah don neman yardan Allah. Sannan a duk gidaje mu, duk inda muke, mu yi ta ƙoƙarin tunawa da Allah. Ya ƙulu Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa mathalul baitil ladhi yuzkaru Allah fihi, misalin gidan da ake ambaton Allah, wal baitil ladhi la yuzkaru Allah fihi, da gidan da ba a ambaton Allah, mathalul hayyi wal mayyit. Kamar misalin rayayye ne da matacce. Gidanka in ana ambaton Allah, kamar gidan ya rayu. Kada ka yadda gidanka kullum sai kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Ya zama gidanka kullum akwai karatun Alƙur'ani. Shaidan in ya zo wucewa a gida, in ya ji ana kiɗa, sai ce ya samu gida, kuma ya samu wurin kwana, kuma ya samu wurin cin abinci. In ka ɗauko abinci za ka ci, in baka ambaci sunan Allah bismillah ba, to da shaidan kuke ci. In ka ce bismillah, sai ya ta amai kuma sai ya gudu.
Allahu akbar.
Shi yasa yanzu aka ce manzo Allah ya ga yaro na cin abinci ko ina kuma yana ci da hagu, sai manzo Allah ya hana shi, ce ka ci da dama, kuma ka ambaci sunan Allah, kuma ka ci gaban ka. An koya mishi ladabi ko ba koya mishi ba?
Koya mishi.
Amma da yake bature yana so ya raba ka da addini, sai ka je hotel babba five star, sai ka ga inda za a saka maka cokali na cin abinci, sai a saka maka a hagu, sai a saka maka wuka a dama. In ka zo za ka ci abincin, ana so ka ci da wani hannu kenan? Da hagu. Annabi kuma ya ce ka ci da wanne? Da dama. Da yawa daga cikin yan boko manya za ka yi mamaki, wallahi in zai ci abinci sai ya baka tausayi, sai ka ga da ya ɗauko abinci da hagu yake ci. Akwai wanda na gan shi cikin manyan mutane, ba zan kira sunan shi ba, muna cin abinci sai na ga ya ci da hagu. Na ce, "Ah, ɗan ka daɗe, ya kake ci da hagu?" Ya ci, "Ayya, Allah, na saba tun da ta sunna yaro." Na ce, "To ka ci da dama shine sunna." Ya ce, "Gaskiya ne." Ya ce, "Ka san abin mamaki, in zan ci abinci da in dai tuwo ne, in na sa hannu da dama sai in ta ci, amma in zan sa cokali, in na sa daman sai ya kasa kaiwa baki saboda sabo." Kaga ai bai ki ba, kuma ya karɓi nasiha, ya ce zan yi ƙoƙarin gyara. A lokacin sai kama ci da hannu, amma kafin mu gama hiran kuma ya koma ci da hannu. Sai na sake ce, "Ka koma?" Ya ce, "Ka gani ko na manta." Saboda haka turawa sun mana illa da yawa. Annabi ya ce ka ci da dama. Akwai a zamanin manzon Allah da annabi ya ga wannan ci da hagu, ya ce mishi ka ci da dama, sai ce ai bai zai iya ba. Alhalin annabi ya ce ba komai ya hana shi ba sai girman kai. Kuma daga nan manzon Allah ce baka ƙara ci da dama. Daga nan hannun bai sake aiki ba. Saboda haka wajibi ne ka riga ambaton Allah a cikin gidanka. Zikiri ɗin nan kullum kana ambaton Allah. Babu ibada mai sauƙi kamar zikiri. Baya bukatan alwala, ba sai kana da alwala ba. Yanzu kana zaune a masallacin nan kana zikiri da bakinka, astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. In za ka ambata, ka ambata a hankali. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawl. Ka ambaci Allah a cikin zuciyarka da girmamawa. Wani hadisi na manzon Allah, hadisin Mu'az, manzon Allah ya ce, ala ukhbirukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum. Ba zan ba ku labari mafi girman daraja, mafi alkhairi cikin ayyukan ku, wanda ya fi kowane alkhairi ba, wanda ya fi tsarki a wurin Allah, wanda ya fi daraja? Kai, annabi ya ce, wa khairun lakum min infaqi dhahabi wal fidda. Wannan abin da annabi zai gaya mana, ya ce ya fi ka ɗauki azurfa da zinari, kuɗi da ya fi daraja, ya fi dala, ya fi pound sterling. Mata sun san menene gold, kuma kun san menene gold. Ya fi gold da azurfa. Sai manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ci kai, wa min an talqaw aduwwan lakum aduwakum fatadribu anaqahum wa yadribu anaqakum. Wannan abin da zan koya muku, in ji manzon Allah, ya fi ku gamu da abokin gaba ku sare kanshi ko shi ya sare ku. In ka gamu da abokin gaba, ko ka kashe shi ne ko ya kashe ka. To abin da annabi yake so ya gwada mana, alherin da ke cikin wannan addu'ar da manzon Allah zai ba mu ya fi kimar daraja ka gamu da abokin gabanka, yana neman ka, kana neman shi, ka sare kansa ka huta. Annabi ya ce a wannan abu da za a gaya maka ya fi wannan.
Sai sahabbai suka ce, qalu bala ya Rasulullah. Mu'azu dan Jabal ce, koya mana wannan ya manzo Allah. Manzo Allah bai wani ƙarin bayani ba, ce qala zikrullah, ambaton Allah. Shikenan, ambaton Allah, zikiri duk inda kake. Wanda duk bakin sa ya zamanto da zikirin Allah ya saba, to ko mutuwa zai yi da sunan Allah zai mutu, sunan Allah zai mutu da zikiri. Wanda ko ya saba jin waƙa, ba mamaki ya zo mutuwa ya mutu da waƙa. Na sha karanta muku kisan wata mata in the 80s, 1980s, 81, 82, 83, ba ta da lafiya, ana ce ki ce la ilaha illallah, ta kasa. Da mai ta sheka lahira? Oh, ho ti ho, ho ti ho, ho ti ho. Wani waƙa ne da aka yi na India, wani kila ba ku san shi ba. Ho ti ho, wanda yake jin waƙan Shata ya yi waƙa kai ce bari kiran ho ti ho, wai saboda soyayya yana da ko rijiya zai iya fadawa saboda ita. Saboda haka sai kenan wannan matan haka ta sheka lahira da hoti. Kenan kaga ya kamata ka yawaita ambaton Allah subhanahu wataala. Manzon Allah ya da mincin Allah tabbata gare shi, hadisin Abu Huraira ya ce wata rana muna tafiya, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasiru fi tariqi Makka, manzon Allah na tafiya a hanyar Makka, famarra ala jabalin, sai ya wuce wani dutse, yuqalu lahu Jumdan, ana cewa wannan dutsen Jumdan. Fa qala, sai manzo Allah ce siru hadha Jumdan, ku wuce ku yi sauri ga wannan dutsen Jamdan. Sabaqa al-mufarriduna, al-mufarriduna, sabaqa al-mufarriduna. Qila wa ma al-mufarriduna ya Rasulullah? Qala adh-dhakiruna Allah kathira. Manzo Allah ya ce ku wuce da sauri ga wannan ainihin wato dutse na Jamdan, sai dai almufarriduna sun riga sun yi nisa, sun riga. Sai aka ce ya Rasulullah, su waye almufarriduna nan? Sai manzo Allah ya ce masu ambaton Allah, masu yin zikiri. Kenan ambaton Allah a kowane lokaci, ka zama mai zikiri. Allah madaukakin sarki ce ana inda zanni abdi bi, ina inda bawa na ya zace ni, wa ana ma'ahu idza zakarani, ina tare da shi in ya ambace ni. Fa idza zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, in ya ambace ni a ransa sai in ambace shi a raina, in ji Allah. Wa idza zakarani fi mala'in, in ya ambace ni a cikin waɗansu mutane masu daraja, zakartuhu fi mala'in khairun minhu, sai in ambace shi a cikin mutanen da suka fi shi, suka fi wannan daraja. Wa in taqarraba ilayhi shibran taqarrabtu minhu zira'a, wa in taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu minhu ba'a. Manzo Allah ya ce, Allah madaukakin sarki ce in ya wato kusance ni bawa da ainihin wato kamu guda, sai in kusance shi da ainihin wato ba'a, kamar ainihin wato faɗi haka. Saboda haka in ya kusance ni da taki ɗaya, sai in kusance shi da zira'i. In ya kusance ni da zira'i, sai in kusance shi da ainihin wato kamar kamu guda. Kenan yadda ka iya zuwa ga Allah madaukakin sarki, ka Allah zai kusance ka da shi. In ka zo wa Allah madaukakin sarki kana ainihin wato tafiya, sai ya zo maka da gaggawa. Kenan ana gwada maka yadda ka kusanci Allah, haka Allah madaukakin sarki zai ainihin wato kusance ka. Manzo Allah ya ce idza marartum bi riyadil janna farta'u, in kun wuce ga inda ainihin wato wurin da ake samun aljanna, wuri da ake samun wato kamar lambu na aljanna, to ku yi kalaci, ku nemi aljanna. Sai aka ce ya Rasulullah, wa ma riyadul janna, ina ne dausayin aljanna? Qala hilaqu dhikr, sai manzo Allah ya ce inda ake ambaton Allah, irin wannan wurare kar ku wuce, ku zo ku zauna. Qur'ani ya ce wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina.
ولا تطيع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه.
Saboda haka kar ka yi biyayya ga wanda yake zuciyarsa ya gafaltu, ya shagaltu ga barin ambaton Allah, ya yi son zuciyarsa, kar ka zauna tare da shi. Ya ku bayan Allah, zikiri wato inda muka bambanta da 'yan ɗariƙa da sufaye shine mu zikirin da muke yi da ambaton Allah da muke yi irin wanda annabi ya koya mana. Su kuma da za su zo su ɗauki na annabi da na alƙur'ani da mun zauna lafiya, amma sai a ce shehi wane shi ya bashi, kuma ya ce adadi kaza, kuma ga yadda zai yi. Amma da ya rabu da wannan ya ɗauki wanda annabi ya koyar, to da an zauna lafiya. Haka ne ko ba haka ba?
Saboda haka bambancin mu kenan. Su suna kallon cewa shehinansu suka tsara zai karanta kafa kaza. Addini kuma wani baya tsara maka sai dai manzon Allah. Yanzu misali a sallah, in kai da sallah ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai manzon Allah ya ce za ka yi istighfari sau nawa?
Sau uku.
Sau uku. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kaga kai sau nawa? Sau uku. In kai sau huɗu kai daidai?
La.
Ai kana da ƙarfin yin sau huɗu, kana da ƙarfin yin sau biyar, amma a wannan wurin uku annabi ya ce kai. Ko likita ne ya baka magani ya ce ka sha biyu da rana, biyu da safe, biyu da yamma, da ka zo lokaci guda sai ka sha ƙwaya shida.
Subhanallah.
Za ka zauna lafiya?
La.
Saboda likita ya baka prescription amma ka saba, daga nan in kai wasa sai ka halaka. To annabi shine likitan mu, shine yake mana mu yi guda uku. Da ya zo istighfari sai ya uku, amma in ba wannan lokacin ba sai kai istighfari so miliyan kana iya. So annabi ya ba da dama ka yawaita istighfari mai yawa. An gane? Salatin annabi ka yi so 10 ko ka yi so 100 ko ka yi fiye da haka. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai so 10 ko so 100 ko 200 ko abin da ya fi haka, duk annabi ya ba da wannan ƙofa. Amma da ya zo sallar asubahi da kuma sallar magariba za ka yi azkar, sai ce yanzu a karanta a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq. Kafa za ka karanta? Uku. In kai huɗu ko biyar ka saba. Bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Kafa nawa? Kafa uku. Da ya zo hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, sai ce kafa nawa za mu yi?
Bakwai.
Bakwai. Wa ya koya mana wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowace sallah ya ce ka karanta qul ayatul kursi kafa nawa? Daya. Falaki da nasi da qul huwallahu kafa nawa? Ɗaya ɗaya. Amma sai ya ce da asubahi da magariba ka karanta nawa? Uku uku. Wa ya koya mana wannan? Manzon Allah. To mu dai na annabi ya ishe mu, ko fa na annabi ya ishe ko bai ishe ko ba? Ya ishe mu. Su kuma da suka ce sun riƙe hailala kafa kaza, salatul fati kafa kaza, waye kafa kaza, ku bar musu, kun bar musu ko ku bar musu ba? An bar muku, ku riƙe, ku riƙe, ku riƙe. Mu mun riƙe nawa? Na annabi. Dan an samu zaman lafiya ko ba samu ba? An samu zaman lafiya. Wannan shine hakikan bambancin mu da sauran mutane. To za su yi wa mutanen annabi da ya mun yadda. To in ku na annabi ne, ku zo da mu da ku mu riƙe na annabi, sai a zauna lafiya. Ta wannan hanya za ka iya gane bambancin Ahlus sunna da dan bid'a. Ahlus sunna shi ƙoƙarin sa me annabi ya zo da shi, me annabi ya ce ayi, baya so ya wuce. Saboda a yinin alkiyama komai kyan ibada sai an tsaye da manzon Allah a wurin. In ka zo za a auna, sai a tambayi manzon Allah, wannan sunna ka ce ya rasulullah? In annabi ya ce ya sunna ta ce, to sai a ce an karɓa.
Na'am.
In an ce a annabi ya ce a ban san wannan ba, sai a ce to wannan ba sunnan annabi ba ne, kai sunnan wa ka zo da shi? Sunnan wanda ka zo da shi, da kai da shi a hada ku. Allah ka kiyashe mu. Shi yasa manzo Allah ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wani wanda ya wani aiki ba umarnin mu a ciki, annabi bai ce ayi ba, to an mayar mishi da abin shi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Allah ya sa mu dace. Zikiri na da alkhairi, na da fa'ida mai yawa. Daga cikin fa'idarsa, ya tsaro da shaitan, yana kore shaitan kusa da kai. Saboda haka yakan kore ainihin wato shaitani. Wa annahu yurdi Rahman, yana sa Allah ya yarda da kai saboda yawan zikiri. Wa annahu yazilu al-hamm wal gham, yana gushe bakin ciki da tashin hankali. In ka shiga damuwa, in kana istighfari, kana salatin annabi, sai kaga an yaye maka bakin cikin ka da damuwarka. Yajlibu lil qalbi farah, yana sanya wa zuciya farin ciki, wa surur, da jin daɗi da murna. Yuqawwi al qalba wal badan, yana ƙarfafa ainihin wato zuciya da ainihin wato jiki. Yunawwiru wajha, kai mai yawan zikiri za ga fuskar sana kyalli, yana haske. Wal qalb, zuciyarsa na zaman cikin haske. Yajlibu rizqa, kuma yana jan arziki ya zo zuwa gare ka. Yurisuhu al-muraqaba hatta yudkilahu fi babil ihsan, zai sanya mai zikiri ya riƙa kulawa da shi har sai ya kai shi babin ihsani. Babin ihsani shine saboda yawan zikirinsa sai ya kasance mutumin da yana bautawa Allah ka annaka tarahu, kamar yana kallon Allah. Saboda haka yawan zikiri abu ne mai kyau. Shi yasa Qur'ani ya ce wala takunu kalladina nasullaha
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم أنفسهم.
Yaya?
أولئك هم الفاسقون.
Saboda haka kar ku kasance kamar wanda ya manta da Allah, sai Allah ya manta da shi kansa. Saboda haka ya fita sha'anin Allah subhanahu wataala, sai Allah ya sanya ya shagaltu da manta ma da kansa, baya iya wa kansa komai saboda ya bar zikirin Allah, ya bar ambaton Allah. Wajibi ne mu ambaci Allah matuƙar ambato, mu komo zuwa ga Allah subhanahu wataala. In mun yi haka sai mu zamanto mun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. To shi sai ce wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Sai ce me?
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو.
Yaya?
فاتخذه وكيلا.
To anna Allah ta'ala lamma amara an-nabiy alaihi salam bizikri, lokacin da Allah ya umarci manzon Allah da yin zikiri awwalan, bayan ya ce ya zikiri, summa bitabattuli, sannan kuma ya yanke gabarin kowa, zakara sabab fi, sai ya ambaci me yasa Allah ya sa yayi wannan. Fa wasfullahi bi annahu rabbul mashriqi, sai Allah madaukakin sarki ya ainihin wato ambaci kansa da siffanta kansa da cewa shi da ubangijin mahudar rana, shi ne ubangijin mafaɗar rana.
La ilaha illa
La ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa cancanta sai shi. Shi Allah nan da yake ka rabu da kowa ka ambace shi, shi Allah nan da yake ka zamanto ka yanke da kowa, shine rabbul mashriqi wa rabbul magharibi, shine ubangijin mahudar rana, shine ubangijin mafaɗar rana. La ilaha illa huwa, ba abin bauta bisa cancanta sai shi. Fattakhis wakila, riƙe shi abin bauta, ka dogara gare shi. In ka dogara gare shi, wallahi ya isan maka. Inda baka tsammanin arziki sai ya azurta ka aure. In kana tsammanin a yamma za ka samu arziki, sai ya fito maka da arziki a gabas. Fattakis wakila, dogara ga Allah madaukakin sarki, ka nemi taimakonsa. In ka nemi taimakonsa, sai Allah madaukakin sarki ya ainihin wato azurta ka, ya ainihin wato ka maka taimako inda baka tsammani. Huwa khaliqu wa maliku wa mudabbiru al-mashriq wal maghrib, shine mahalicin ainihin wato sammai da kasai, shine mahalicin mahudar rana da mafaɗanta. La ilaha illa huwa, la ma'budu bi haqqin illa Allah subhanahu wahdahu, ba wani wanda ya cancanci a bauta mishi sai Allah shi kadai. Shi yasa ya ce wa tawakkal ala Allah.
فتوكل على الله.
Kuma ya ce wa tawakkal ala al-hayy alladhi
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده.
Sannan ya ce wa ala Allah.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Kuma ya ce wa tawakkal ala Allah wa kafa.
وتوكل على الله.
Wa kafa billahi wakila.
وكفى بالله وكيلا.
Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. In ka dogara ga Allah, Allah madaukakin sarki ya ishe ka. Dubi annabawan Allah, dogaro suke ga Allah. Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da mutanensa suka yi abin da suka yi, sai ya koma yana musu magana, ya nuna ya dogara ga Allah. Ya ce ya qaumi in kana kabura alaikum maqami.
يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت.
Shikenan.
فأجمعوا أمركم وشركاءكم.
Sai yaya?
ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
Iyakan dogaro ga Allah, ya ce ya ku mutane na, in kuna kallon girma na ko wa'azin da nake muku ya dame ku, to duk abin da za ku je ku je ku yi, ni dai na dogara ga Allah. Ku yi makircin ku, ku yi komai, in kuna son kashe ni ku kashe ni, amma fa ala Allah tawakkaltu, ni ga Allah na dogara. Annabi Ibrahim alaihi salam bayan ya gina ɗakin Kaaba da ɗansa sai ce rabbana alayka tawakkalna.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka masir. Ya Allah, gare ka muka dogara, makoman mu zuwa gare ka, mun koma zuwa gare ka ya Allah. Annabi Hud ya ce inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbukum wa rabbikum.
إني توكلت على الله ربي وربكم.
Ya
ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Yace Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, na dogara ga Ubangiji na Allah kuma Ubangijin. Annabi Yaqub lokacin da aka zo aka ce mishi ɗansa kyarkece ya cinye shi, ya ainihin wato koma ya kama shi, ya yi kaza, ya yi kaza, gaba ɗaya sai ya koma wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce inil hukmu illa lillah illa
إن الحكم إلا لله.
Ya.
عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Annabi Shu'aibu ya ce wa ma tawfiqi illa billah.
وما توفيقي إلا بالله.
Ya.
عليه توكلت وإليه أنيب.
Da annabawa gaba ɗaya sun ce wa mutanen su wa malana alla natawakkala ala Allah.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدينا سبلنا.
Rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu, sai ce
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله.
In ka tsallaka can ƙarshe ce wa ufawwidu amri.
وأفوض أمري إلى الله.
Masu dogaro ne ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka a sai Allah ya sanya wato masu imani suna dogaro ga Allah, suna komawa zuwa ga Allah. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Sannan
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Kaga masu imani wa ala rabbihim yatawakkalun, suna komawa dogaron su ba ga kowa ba ga Allah. Shedan ma baya samun dama ya ainihin wato rikita mai imani. Innahu laysa lahu
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah yake gaya musu kul huwar rahmanu amanna bihi.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
To masu imani su ne allazina sabaru wa ala rabbihim.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Saboda haka ya kuma bayan Allah, wa'annan ayoyi duk suna nuna mana dogaro ga Allah, dogaro ga Allah. In ka dogara ga Allah, ka mai da ainihin wato lamarin ka zuwa ga Allah, sai ka ga Allah madaukakin sarki ya ainihin wato biya maka buƙata. Manzo Allah cikin wani hadisi ya ce akwai waɗansu mutane almutawakkiluna haqqan yadkhuluna aljanna, masu dogaro ga Allah, haƙiƙanin dogaro ga Allah, za su shiga aljanna bi ghairi hisabi. Sai da manzo Allah ya ce al'ummar sa ko waɗansu mutane 70,000 su za su shiga aljanna ne babu hisabi, ba bincike. Su wane ne? Sai hadisin ya nuna humul ladina la yastarquna wa la yaktawuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun.
Allahu
Su ne waɗanda hatta in ba su lafiya ko ta buƙata, ruqiya, ruqiya na shari'a, an yadda a yi ruqiya a maka addu'o'i da shi, to su ba sa zuwa su nemo sai a zo ina cikin wani hali ko zo ku mai ruqiya. Ba wai sun ki ba, ba wai haramun ba ne, amma tsabar dogaran su ga Allah hatta wannan ba sa yi. Akwai wani cutar da in ya same ka dole sai an maka ainihin wato amfani da wuta, a sa wuka a cikin wuta a tsoka, sannan a ma maganinsa a yi lalas. Ba sa yi, ba su yarda da wannan ba. Sannan wala ta ɗayyarun, su ba sa yarda su yi shi'umci akan wani abu, a ce sun wato riƙe wani abu cewa da safe in ka fito ka ga ka fara gamuwa da kuturu a ranar, to ranar babu alheri. Ko in ka gama kawo, to ranar akwai arziki. Ka sa akwai wanda wani Ko in ka ji, in ya ji idonsa na rawa, to zai yi bako.
Sosai.
In ya ji kaza, akwai da irin wannan canfe canfe ɗin. To irin waɗannan da ba sa wannan, ba su da canfi, ba sa riƙe wata rana a ce rana kaza masifa zai sauko saboda rana akwai larabana a cikin safa, akwai wata rana ran Laraba mai kaza ana samun kaza, cututtuka suna saukowa, ko in ka je kasa su irin wannan canfe canfe ba ruwansu da shi, sun dogara ga Allah subhanahu wataala. To su ne wanda manzon Allah ya ce Allah madaukakin sarki zai shigar da su har mutum 70,000 aljanna ba tare da hisabi ba, ba bincike. Malamai suka ce duk da cewa ruqiya din shari'a ne, manzon Allah ya sa an mishi, Mala'ika Jibril ya yi manzon Allah, kuma ya waɗansu buƙata ya taso an yi, amma akwai waɗansu cikin bayin Allah, saboda tsananin dogaransu ga Allah, wata buƙata ba su da shi, zuciyarsu ya dogaro, ya koma kwata-kwata zuwa ga Allah. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya yi wa Abdullahi dan Abbas wasiya akan tawakkali ga Allah, wa huwa gulam, alhali yana dan ƙaramin yaro cikin shekarunsa ƙarami. Faqala ya gulam inni uallimuka kalimatin, zan koya maka waɗansu kalmomi. Ihfazillah ya faska, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ihfazillah tajidhu tujahak, kiyaye Allah sai ka same shi a gabanka. Idza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi tsaro ka nemi tsaron Allah subhanahu wataala. Ibn Qayyim ya ce at-tawakkul, shi tawakkali ga Allah, aslun, shine asali li jami'i maqamatil iman, duk wani abu na imani yana komawa zuwa ga tawakkali. Wal ihsan, duk wani abu na ihsani yana komawa zuwa ga tawakkali. Wa li jami'i a'malil islam, kai duk wani ayyuka na musulunci yana komawa zuwa ga tawakkali. Wa inna manzilatahu minha manzilatul jasad bil ras.
Na'am.
Matsayin tawakkali a jikin ɗan adam kamar matsayin kai ne ga jiki. In an sare kai akwai jiki?
Babu.
Babu. Duk wanda aka ce bai da tawakkali to kamar jikinsa babu shi. Saboda haka sai kenan gaba ɗaya shi yasa aka tambayi Imamu Ahmad rahimahullah an tawakkul, an ce mishi me tawakkali? Fa qala huwa qat'ul istishraf bil ya's min an-nas, shine ka ɗebe ƙaunar duk wani abu na hannun mutane.
Na'am.
Ka koma ga Allah, ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Saboda manzo Allah ya ce wa'alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Da mutane za su haɗu gaba ɗaya su amfanar da kai, ba su iya amfanar da kai da komai sai irin abin da Allah ya rubuta maka. Wala ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, in sun haɗu su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah madaukakin sarki ya rubuta zai same ka. Manzo Allah ya ce ka dogara ga Allah, shi yasa ya ce man ta'allaka shay'an wukkila ilayhi, duk wanda ya rataye wani laya a jikinsa ko ya sanya wani abu, ana mayar da imaninsa zuwa ga abin da ya rataya. In mutum ya sa laya, imaninsa ya koma kan laya. Da zai fita yanzu ya yi tafiya da moto, ya saba ɗaura laya, ko da ke yanzu wa'azin izala alhamdulillah mun gode Allah.
Alhamdulillah.
Da wuya ka samu wani da laya a jikinsa. Yaushe rabo ka daga kai yaro da layu a wuya?
Kai, na'am, sai
Da in ka tafi jarirai za ga wani yaro har da wani ɗan turare mai ɗan ƙaho, ka gan shi da sulenda, ka gan shi da wani layu guda 10, maganin bakin duniya. Yanzu kuna gani? Dole mu ƙara gode wa karantarwar sunna.
Allah.
Hatta 'yan sufayen da 'yan bidiya su ma yanzu sun daina sa laya, saboda irin wa'azi na sunna ya shiga ko'ina. To duk mutumin da ya dogara ga laya, wakila ilaihi, ilimin imaninsa na koma zuwa ga laya. Malam Ibrahim bawa Allah jikansa yakan buga wani misali, ya ce kamar maharbi ne zai tafi harbi jeji, ya ɗauki laya sai ya saka, ya je ya ringa harbi, inda ya samu tsuntsu sai ya rasa, in ya ya rasa, can sai ya shafa junsa sai ji ba laya. Ya ce, "Kai, a sai rashin sa'an nan na yau na manta da laya a gida." Haka ne ko ba haka ba?
Sosai.
Ya ce misalin ɗan kasuwa ma ya zo kasuwa ya saba ciniki, an ba shi layan ciniki, sai ya zauna ya sa layan a jiyonsa. Duk ɗan kasuwa masu sayi in sun zo sai a kauce mai, sai a koma wurin mai turaren gwamna. Sai a sai kayan turaren gwamna. In an zo sai a wuce ni, sai a je wurin mai turaren gwamna. In rana za ta faɗi bai ciniki ko kwabo ba. Ya shafa sai ya ji a jiyonsa ba laya, ya ce "Mhm, yanzu na gane." Yanzu ya bar mai a gida, ya bar Allahnsa a gida.
Ƙwarai.
Waye Allahnsa?
Laya.
Laya. In ya sa a jiyonsa da laya ya ga yana samun kasuwa, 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 sai ya ɗauka ba Allah ba ne ba shi. Yanzu waye ba shi kasuwa? Laya. Saboda haka wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wanda ya dogara ga Allah,
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Saboda haka za mu ƙara bayani akan dogaro ga Allah in Allah ya da gobe insha Allah. Allah ya sanya albarka cikin abin da gabatar.
Amin.
Allah shi mana jagora.
Amin.
Allah shi ƙara taimako. Abin da aka sauka.
Alhaji Bello Baballo ya tura 500.
Masha Allah, masha Allah.
Ga abin da aka samu.
To alhamdulillah. Taimakon da aka samu yanzu a masallaci naira 60,000.
Allahu akbar.
Allah ya saka muku alkhairi. Kaga ya fi na jiya. Jiya 58,000, yau ya kawo. Imani ya kawo.
Allah.
Ba ma wannan ba, Alhaji Bello Baballo, dan Alhaji Baballo nan ya aiko da taimakon naira 500,000.
Allahu akbar.
Alhaji Bello, Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Dan uwansa mata su jiya shi ma ya bada naira 500,000. Kaga ba za mu gushe ba, mun san wannan gida gida ya albarka. Allah ya jiga Alhaji Baballo, Allah ya mishi rahama.
Amin.
Ba za mu manta ba, wannan masallaci sai da ya ga gida ne yana karɓan haya a gidan, amma ya tashi yan haya ya mai da shi masallaci.
Allahu akbar.
Bayan ya gina masallacin, Allah ya kawo masallacin ya fi ƙarfin masallacin da ya yi, aka sake neman taimako, muka riƙa sayan gidaje da suke wannan kusa. Sannan muka samu taimakon wani bawan Allah, Baba Limango Admiral Murtalan Nyako, shi ma kafin ya zama gwamna, shi ma ya zo ya sanya taimakon saurin gina wannan masallaci. Saboda haka asalin masallacin na Alhaji Baballo ne. Saboda haka abin da ya yi na farko ladansa yana nan, shi ma wanda ya zo ya wannan ya karasa ginin, Admiral Murtalan Nyako, shi ma ladansa yana nan. Saboda haka duk wanda ya aikin alkhairi, ba za mu manta ba, muna musu addu'a duka, Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya zuriya albarka, Allah ya ƙara taimakon mu, Allah shi mana jagora. Saboda haka kowa da bukatarsa na alkhairi, Allah muke roƙo, Allah ya biya mana buƙata.
Amin.
Bismillah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما.
آمين.
واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما.
آمين.
ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya
آمين.